أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 264 kenan za mu gabatar a karatun Al'adabul Mufrad insha Allah, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 1179 zuwa hadisi na 1183 insha Allah. Kuma darasin yana ɗauke da bayani akan zaman sallah. Al-Imam Bukhari ya ware babuka a kusan ƙarshen wannan littafin, yana kawo mana bayanai game da nau'ukan zama. To sai kawo babu tarabbu'i. Ya kawo bayani akan nau'i daga cikin nau'ukan zaman sallah waɗanda suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin waɗannan nau'uka na zama akwai at-tarabbu'. Me ake nufi da at-tarabbu'? Domin yayi babi akai, shine babi na 561, babu tarabbu'i, babi game da zaman harɗewa, zaman harɗe ƙafa shi ake nufi da at-tarabbu. Ibn al-Usaymin a littafinsa Sharhul Mumti' a juz'i na 4 shafin 254 ya ce kaifa yajlis, yaya ake wannan zama na harɗewa, zaman harɗe ƙafafu, yaya ake yi? Ya ce yajlisu mutarabbi'an ala aliyataihi, mutum zai zauna akan duwawunsa, ya kufu saƙaihi ila fakhidaihi, zai jawo ƙwabirinsa ya sa a ƙasan cinyoyinsa, ya sa ƙafar dama a ƙasan cinyar hagu, sannan ƙafar hagu a ƙasan cinyar dama. Wannan shi ake nufi da zaman harɗewa, ya harɗe ƙafafunsa. Shi ne cewa yusamma hadhal julusu tarabbu'an, wannan zaman shi ake nufi da at-tarabbu', li'anna as-saqa wal fakhdha fil yumna, saboda kwabrin mutum da cinyarsa ta ƙasan ta kafar da suna dama, was-saqa wal fakhdha fil yusra kulluha zahira, da kwabrin mutum da kuma cinyarsa a bayyane suke. Idan mutum ya irin wannan zaman, da cinyarsa da kwabrinsa na dama da hagu dukansu suna bayyane. Li'anna al-iftirash, domin nau'ukan zaman da suka inganta a sallah daga manzon Allah, Nau'ukan zama iri huɗu ne. Nau'ukan zama waɗanda ya dace a ce musulmi ya san su iri huɗu ne. Wannan shi ake nufi da at-tarabbu. Kuma akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake irin wannan zaman. Yana yin wannan zama ne a lokacin da ba shi da lafiya. To shine Al-Usaimin ya ce wa hal tarabbu wajibun? Idan baka da lafiya za ka yi irin wannan zama lokacin da za ka yi sallah, ba kuma har a gama sallan ba ne. Domin ita sallah idan mutum zai yi ta a zaune mara lafiya, idan zai yi sallah a zaune, akwai tsayuwa, akwai ruku'u, akwai sujuda, akwai kuma zama ɗin. Gashi dai a zaune za ka yi sallah ɗin, to amma za ka bambanta zaman. Idan ka yi wannan zama na harɗewa, kana nuna cewar kana tsayuwar sallah kenan. Amma idan ka yi ruku'u, ka ɗaga, ka yi sujuda, lokacin da ka zauna ba irin wannan zaman za ka yi ba, sai ka canza shi. Kaga kenan wannan zama na harɗewa yana madadin tsayuwar mara lafiya. A maimakon mara lafiya zai yi sallah a tsaye, tunda ya gaza sai ya yi wannan zama na harɗewa a madadin tsayuwarsa. Akwai hadisin Imran bin Hussein wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa salli qa'iman, kai sallah a tsaye, fa in lam tastati' fa qa'idan, idan ba za ka iya sallah a tsaye ba to sai kai a zaune, fa in lam tastati' fa ala janbin, idan ba za ka iya sallah a zaune ba sai kai a gefen jikinka. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babun idza lam yutiq qa'idan salla ala janbin. Idza lam yutiq, idan mutum ba zai iya ba, Annabi yana maimaita wannan kalma, fa in lam tastati, fa in lam tastati. Don haka sai aka gane mutumin da zai iya sallah a tsaye sai yayi a zaune ba shi da sallah. Wanda zai iya sallah a zaune sai yayi a kwance ba shi da sallah. Domin kafin Annabi ya ba da izinin kai sallah a zaune sai da ya kawo kalmar fa'in lam tastati, idan ba za ka iya ba. Kaga kenan idan mutum zai iya bai kamata yi ba. Don haka za ka ga mutane suna sallah a zaune alhali kuma za su iya tsayuwa. Akwai haɗari. Muddin za ka iya tsayuwa sai kai sallar a zaune, to babu sallah. Muddin za ka iya sallah a zaune sai kai sallar a kwance, to babu sallah. Wannan ka'ida ce. Don haka yasa Imam Bukhari ya masa babi iza lam yutiq qa'idan salla ala jambin. Ya kawo hadisin Imran bin Hussein, shine hadisi na 1117. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, in baka iya sallah a tsaye kai a zaune, in baka iya sallah a zaune kai a kwance. Amma Annabi bai bayyana yanda za a zauna ba. In baka iya yi a tsaye kai a zaune, to yaya za a yi sallar a zaune? Annabi bai bayani ba. Fa idza qala insanun hal hunaka dalilun, wani zai tambaya ce to akwai hujjar da ta nuna yanda za a yi sallah a zaune? Babu shakka akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Kaga ita Aisha matar manzon Allah ce. Aisha ta ce ra'aytun nabiyya yusalli mutarabbi'an, ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah yayi zaman harɗewa, mutarabbi'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ba shi da lafiya, sai yayi sallah a zaune kuma yayi zaman at-tarabbu', li'anna at-tarabbu' fi al-ghalib aksar tuma'anina. Shine Ibn Usaymin ya ce sallar da za ka yi a wannan zaman ta fi samar da nutsuwa, wartiyahan min al-iftirashi, ka fi samun kwanciyar hankali, ka fi samun nutsuwa idan ka yi irin wannan zaman in baka da lafiya. Idan baka da lafiya kana so ka yi sallah mai nutsuwa, wannan ita ce zaman da ya kamata ka yi. Wani irin zama? Shine at-tarabbu', zaman harɗe ƙafafu, ka turo sawunka na dama a ƙasar cinyarka ta hagu, sawunka na hagu ƙasan cinyarka ta dama. Saboda wannan zaman ya fi ba ma ɗan adam balance, Ko da baka da lafiya kana jiri ne, zai wuya ka samu da damuwa. Don haka yasa wannan zaman ake so mutum ya yi, amma ba har ya gama sallah ba. A tarabbu yaushe ne ake yin sa? Ana yin zaman a tarabbu, zaman harɗe ƙafafu, a madadin tsayuwar sallah, a madadin tsayuwar sallah. Saboda a tsayuwar sallah ne mutum ya fi daɗewa. In ka lura da yadda mutane ke sallah a sassan sallah gaba ɗaya, wani sashi ne mutum ya fi daɗewa? Za ka ga tsayuwa ne. Saboda a tsayuwar sallah za ka karanta Fatiha, sura, wani lokaci ma suran a kawo ta mai tsayi, ƙira'atun tsawila. To a nan babu zaman da za ka nutsu ka daɗe kana karatun kamar wannan tsayuwa na tarabbu. Saboda ka in baka da lafiya, wannan zama na harɗewa yana madadin tsayuwarka. Amma idan ka yi ruku'u, ka ɗaga, ka yi sujuda, ka ɗaga, zaman da za ka yi, kaga wannan zaman ba madadin tsayuwa ba ne. To wannan zaman za ka yi wanda aka saba yinsa ne a sallah. Kaga kenan ba wai za ka fara sallar har ka gama da wannan zaman na attarabbu ba. Shi zaman attarabbu yana kasancewa ne madadin tsayuwar sallah. Don haka shi yasa zaman in ka da yake duk abin da annabi ya shar'anta zaka samu akwai hikima, kuma akwai rahama, akwai daɗi. Wannan zaman sai ya kasance shine madadin tsayuwar sallah. Idan mara lafiya yayi wannan, zaka ga ya samu nutsuwa, yayi karatun Fatiha da sura ba tare da ya gaji ba. ولأجل فائدة أخرى وهي التفريق بين القعود القيام والقعود الذي في محله. Ibn al-Uthaymin ya ce kuma abin da ake so ga mara lafiya shine ya riƙa bambanta zamansa, domin zaman sallah kowane zama da kowace gaba da irin zaman da ake mata. To kar ka bar waɗannan nau'ukan zaman saboda baka da lafiya, sai in ya gagara. Illa dai kawai wannan zama na at-tarabbu yana madadin tsayuwarka a sallah. Amma idan ka yi ruku'u, kai sujuda, ka ɗaga, to zaman da zaka sake kar kai at-tarabbu, sai kai zaman da yake tsakanin sujuda biyu. In ka sake sujuda ka ɗaga, bayan ka yi raka'a biyu, kai zaman tahiya wanda mutane suka saba. Ko da baka da lafiya, zaman da aka saba yi a sallah shi zaka yi. Wancan zama na at-tarabbu yana madadin alqiyam faqat. To Ibn al-Uthaymin ya ce idan kai haka ba za ka rikice ba, ba za ka rikice ba. Amma idan ka mai da zaman guda ɗaya a sallah, to za ka iya rikicewa, sai ka ma manta yanzu ne kake ruku'u ko sujuda. Amma idan ka ɗauki zaman harɗe ƙafafu shi ne ke madadin tsayuwar sallah, to kaga idan ka yi ruku'u ka ɗaga, ka riga ka sani yanzu zaman da za ka yi na tsakanin sujuda biyu ne. Haka kuma idan ka zo zaman tahiyan farko da kuma zaman tahiya ta ƙarshe. لأننا لو كنا يفترش في حال القيام لم يكن هناك فرق بين الجلوس في محله وبين الجلوس البدلي. إذا أكتش متون يرك زمان الافتراش، to ba shakka ba a samu bambanci ba kenan a nau'ukan zamansa, kuma wannan ya bambanta, ya saba ma asali sunnar Annabi Muhammad. As-sahihu annahu yakunu mutarabbi'an. Saboda ka abin da ya inganta a tsari na sallar manzon Allah, in baka da lafiya shine zaka yi irin wannan zama. Amma in ban da mara lafiya, in ban da mara lafiya babu wannan zama a cikin nau'ukan zaman sallah in dai ga Annabi Muhammad ne. Babu shakka an samu riwaya daga Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar yana yi, amma shi ma akan larura ne. Asali zaman harɗe kafafu zama ne wanda ya kamata a ce mara lafiya yana yi, yana yin sa kuma a madadin me? A madadin tsayuwar sallah. A littafin Al-Majmu' mujallal na shafi na 471, al-Imam an-Nawawi ya ce yajuzu al-qu'ud mutarabbi'an wa muftarishan wa mutawarrikan muhtabiyan. Duk wani irin zama da kai, misali da zaka ɗauke irin wancan zaman ka aje a wannan mahalli, ka ɗauke wannan zama ka kai shi wancan mahalli, sallaka tana inganta, ba laifi ba ne.
Saboda dukkansu nau'ukan zama ne da ya tabbata cewa Annabi Muhammad ya yi. Abinda dai ba a so shine ya kasance mutum ya cutar da wani ta irin zaman da ya yi, ta bayanin al'imamun Nawawi, kamar misali maddun rijili, ka zauna ka miƙe kafafu, wanda yake gabanka a sahu ya cutu saboda wannan zama da kai. Amma don kayi wani nau'in zama a madadin wani a sallah, baya ɓata sallah kuma ba laifi ba ne. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce ra'aitu Rasulullahi bi fana'il Ka'aba muhtabiyan bi yadai. Mun karanta wannan hadisin a baya, hadisin al-Imam Bukhari. Abdullahi bin Umar ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefen Ka'aba yana zaune, ya kafa kafafunsa ya riƙe da hannuwa. Ya kafa kafafunsa ya riƙe da hannuwa, shine zaman al-ihtiba'u wanda mun yi magana a kansa. To amma wannan zaman ba za ka taba gani Annabi ya yi shi a cikin sallah ba. Manzo Allah ya zauna ya kafa kafafunsa ya riƙe da hannuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka. To za ka ga hadisai daban-daban waɗanda sun yi bayanin nau'ukan zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Illa dai gaba ɗaya, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa a littafin Zadul Ma'ad, yana juz'i na farko shafin 163, ya ce zuhurul khushu'i sifatu rasulillah, bayyanar tawali'u. Duk zaman da aka ce maka Annabi yayi, zaka samu wannan zaman akwai ƙasƙantar da kai, babu girman kai. Duk wani nau'in zama da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, babu shakka zaka samu wannan zaman yana gwada tawali'u. In ka dubi zaman sallah, zama ne da yake nuna mutum ya ƙasƙantar da kanshi. Zaman sallah gaba ɗaya yana gwada tawali'u. To duka nau'ukan zaman Annabi Muhammad ne, da zaman da manzon Allah yakan yi a sallah, da zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin sa a sallah, duka nau'ukan zama in dai na Annabi ne, zaka samu akwai tawali'u. Har ma Ibn al-Qayyim Jawziya sai mana ishara, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajlisu kama yajlisu al-abdu, ni ina zama ne kamar yadda bawa yake zama, wa akulu kama ya'kulu al-abdu, kuma ina cin abinci kamar yadda bawa yake cin abinci. Bawa wanda an mallake shi, wani irin zama bayi suke yi? Kaga bawa ba shi da ikon zama na nuna girman kai, na nuna ɗaukaka. Bawa yana zama ne na tawali'u, mai ƙasƙanci. To Annabi ya ce irin zamana kenan, kuma irin cin abinci na irin na bayi ne. La ala hay'ati julusil jabbarin almutakabbirin. Saboda ka duk zaman Annabi Muhammad, babu zaman da zaka ce yayi kama da na masu murɗiya, masu nuna ƙarfi, masu nuna girman kai. Babu zaman Annabi da zaka kwatanta shi da zaman masu girman kai. Zaka ga zama ne na tawali'u. Allah ka samu iya koyi da shi. Sai mu je karatu. Haddasana Muhammad bin Abi Bakar al-Muqaddami قال حدثنا محمد بن عثمان القرشي قال حدثنا زيال بن عبيد بن حنظلة حدثني جدي, ya ce kakansa ya bashi labarin hadisin, shine Hanzalatu bin Hidhyam. Qala ataitu an-nabiyya, ya ce na taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na taba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji wannan sahabi. Fara'aituhu, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam jalisan mutarabbi'an, yana zaune zaman harɗe ƙafafu. Na taɓa zuwa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune zaman mai at-tarabbu'. To kaga wannan zaman ba a sallah ba ne, kuma ana yin ta a sallah. So Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi irin wannan zama ya harɗe kafafunsa. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2954. حدثنا إبراهيم بن المنذر القرشي قال حدثني معن بن عيسى المدني قال حدثني أبو رزيق الحجازي أنه رأى علي بن عبد الله بن عباس. أبو رزيق Ya ce ya ga Aliyu bin Abdullahi bin Abbas, yaron Abdullahi bin Abbas, yaron Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas sahabi ne, yaronsa Aliyu. Abdullahi bin Abbas yana da yaro da ake kira Aliyu. To shi wannan ya ce ya ga yaron Abdullahi bin Abbas jalisan, yana zaune, mutarabbi'an, ya zaman harɗe ƙafafu, wadi'an ihda rijlaihi alal ukhra, ya ɗora ɗaya ƙafarsa akan ɗayar, al-yumna alal yusra, ya ɗora ƙafar dama akan hagu, ya ɗora ƙafar dama akan ƙafar hagu. Amma hadisi yana da rauni saboda shi Abu Ruzaiqin majhulun. حدثنا محمد بن يوسف الفريابي حدثنا سفيان الثوري عن عمران بن مسلم الرباني. عمران بن مسلم الرباني يتي أنا تابعيني، رأيت أنس بن مالك، ناغ أنس بن مالك، شكما أنس صحابي النبي محمد، يتي ياغ أنس بن مالك يجلس هكذا متربعا، yana zaune kamar haka, zaman harɗe ƙafafu shine mutarabbi'an. Kaga annabi yayi zaman, gashi ya kawo mana labarin sahabbai sun yi zaman, ashe zaman harɗe ƙafafu ya tabbata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma a cikin sallah kawai ba. Wa yaba'u ihda qadamaihi, ya dora ɗaya ƙafarsa alal ukhra akan ɗaya ƙafar, ya dora sawunsa guda akan ɗaya sawun. Sahihul isnad. Sai babul ihtiba. Al-imam Bukhari ya maimaita wannan zaman akai-akai. Al-ihtiba'u shine zama da kafa kafafu sannan a riƙe kafafun. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا وهب بن جرير الأزدي قال حدثنا قرة بن خالد السدوسي قال حدثني قرة بن موسى الهجيمي. Yace Qurratu bin Musa al-Hujaimi ya ba shi labari an Sulaim bin Jabirin al-Hujaimi qala, Sulaim bin Jabirin as-Sulaimi al-Hujaimi shi ya ba da labari, kaga shi kuma sahabi ne. Sulaim bin Jabirin al-Hujaimi ya ce ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, na taho ga Annabi Muhammad, wato ya taba zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala wa huwa muhtabin, annabi ya ruhu, ya lulluɓa fi burdatin, ya lulluɓa da wani bargo. Wa inna huddabaha, gezar bargon, la'ala qadamaihi, yana kan sawayensa. Annabi ya kafa kafafunsa, ya kafa kafafunsa, sai ya ruhu da bargo, bargon sai ya rufe har gaban kafafunsa, gezar bargon sai ya zamanto yana kan kafafunsa. Dama abin da ba a so shine mutum ya irin wannan zama babu wani abu a saman al'auransa. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan zama, sai zama mayafin yana gaban sawunsa. Fakultu, sai na ce, ya Rasulallahi ausini, ya Rasulallah kamin wasiya. Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaika bittiqa'illah, ka yi riko da kiyaye Allah, ka zama mai kiyaye Allah. Wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kuma kada ka raina wani alkhairi, kada ka raina wani alkhairi komai kankantansa. Kamar yadda muka karanta wancan darasi a baya, a ce Aisha ta ba da sadakan dabino guda uku, shi kuma za Allah yana cewa ittaqin nar walau bi shiqqi tamra, ka kiyaye wuta ko da ta hanyar sadakan rabin dabino, rabin dabino, ka tsaga dabino rabi ka ba da rabi. Kai da aka baka bai kamata ka rena ba, kuma kai ma kar ka rena alkhairi komi kankantarsa. Allah ka samu mu iya riko da shi.
Sai ce walau an tufriga lil mustasqi min dalwika fi ina'ihi, ko da za ka juye ruwan da ka ɗebo a gugarka, lil mustasqi, ga mai neman ruwa wanda ya taho yana neman ɗiban ruwa, shine mustasqi, mai neman ruwa, shi ya ce tufriga, ka zuba masa, fi ina'ihi, a cikin wato kwanansa, min dalwika, daga gugar da kai ka ɗebo saboda ka yi amfani da shi. Kamar misali kana gefen rijiya ka ɗebo ruwa a guga, sai ga wani ya taho shi ma zai ɗebi ruwa, manzon Allah ya ce sai ka zuba mishi, sai ka zuba mishi. Wannan yana daga cikin halayen kirki waɗanda ake samu a tare da musulmai a ko'ina a duniya. Allah ka samu mu kasance masu yin haka. Wato kaga ka ɗebi ruwan, wani ya taho yana buƙatar ruwa, sai ya zama kai ma ka ba shi wannan ruwan. Aw tukallama akhaka, ko ka yi magana da ɗan uwanka, wa wajhuka munbasitun, alhali fuskarka tana shimfiɗe, fuskarka tana sake, shine munbasit. Ka yi magana da ɗan uwanka ka sake fuska, wannan ma alkhairi ne. Wa iyyaka wa isbalal izari, ka kiyaye jan tufafi a ƙasa. Idan aka ce al'izar ana nufin maɗauri, abinda ka ɗaura kar ka yadda ya ja ƙasa. Yake mutanen da sukan ɗaura ƙyalle a mararsu, a yafa guda a ɗaura ɗaya. To kar ka yadda wanda ka ɗaura ya riƙa jan ƙasa, ko ba shi kaɗai ba ne, duk wani tufafi da musulmi ya sa kar ka yadda ya ja ƙasa. Annabi ya ce iyaka, kar ka yadda, ka kiyaye isbalal izar, ka kiyaye jan tufafinka a ƙasa. Sai manzo Allah ya ce fa innaha minal makhila, yana daga cikin alamar taƙama, alamar taƙama, alamar nuna isa, ka yi ɗinka tufafi yadda zai riƙa jan ƙasa, kana alama ce ta nuna isa. Kuma haka ne, in ka dubi sarakuna kamar na Turawa, za ka ga sarauniya tana tafiya ana ɗaga ma jelar rigan nata, amma mutum 10 ko 20 a baya sun ɗaga. Yana nuna ƙasaita da tinƙaho da nuna isa. Saboda ka rigar ma ba irin ta kowa za a yi ba, sai a yi doguwa, a samu gayyan jama'a suna ɗaga ta. Annabi ya ce almakhila ne, duk mutumin da zai ɗinka tufafi yana jansa a ƙasa, alamar yana da nuna taƙama, ya isa. Allah ya tsare mu. To sai annabi ya ce wala yuhibbu Allahu, shi kuma Allah bai so. To tunda an ce Allah bai so, kaga babu magana ta'wili. Abinda duk aka ce annabi ya hana ka bashi kawai. Duk abin da ya zamanto Allah bai so, to ba bai kamata musulmi ya riƙa yin shi ba. Idan mutum yana tare da wata siffar da Allah baya so, to zai ja ma kansa fushin Allah, domin akasin son Allah shi zai tabbata. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mara wa inni mru'un ayyaraka bi shay'in ya'lamuhu minka, idan wani mutum ya aibanta ka ta wani abun da ya sani na ƙasar da kake tare da ita, sai ya aibanta ka da wannan na ƙasa, don kowa yana da inda ya gaza. Saboda ka wani mutum ya san inda ka gaza, sai ya aibanta ka, ya ɓata ka a cikin mutane da wannan abin. Sai annabi ya ce fala tu'ayyirhu, kai kar ka aibanta shi bi shay'in ta'lamuhu minhu, kai kuma kar ka aibanta shi saboda wani abun da ka sani na naƙasa game da wannan mutumin. Kaga kenan karkara ma mugunta. Idan mutum ya maka mugunta, annabi yana cewa kada ka rama. La takhun man khanaka, wanda ya ha'ince ka kar ka ha'ince shi. To sai annabi ya ce da'hu, ka ƙyale shi, yakunu wabaluhu alai, musibarsa za ta koma kan shi, wa ajruhu laka, sannan kuma ladansa ya dawo gare ka. Wala tasubbanna shay'an, kuma kar ka zagi komai. Ai nasiha ya nema daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullah ausini, ya rasulullah kamin wasiya. To sai annabi ya jera mar waɗannan kalmomi a matsayin wasiya. To a ƙarshe ce kar ka zagi komai. Ashe zagi ba shi da kyau, ba ma ɗan adam ba, ko ne kar a samu musulmi yana zagin shi.
To sai shi wannan sahabi Sulaim bin Jabir al-Hujaimi ya ce fama sababtu ba'adu, bayan wannan lokaci ban sake zagin dabbatan wata dabba ba, wala insanin ko kuma ɗan adam, wala insanan. Tun daga wannan lokaci ban sake zagin wata dabba ko kuma wani ɗan adam ba. Allah ka samu iya koyi da su. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisin 827, amma ya kawo hadisin ne don ya gaya mana siffar da Sulaim bin Jabir ya tarar da annabi. Ya ce ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam muhtabin. Muhtabin, muhtabin shine ya zauna ya kafa kafafunsa guda biyu ya kafa su, sai ya rufe jikinsa gaba ɗaya da kafafun da mayafi, sai ya zama gezar wannan bargon mayafin nashi yana kan kafafunsa. Kaga kenan annabi ya rufe jikinsa gaba ɗaya, ba inda kake gani. Da ya taho ya samu annabi ya yi irin wannan zama, ka suranta da ka suranta wannan zama, ka san zama ne na tawali'u, ba alamar girman kai a irin wannan zama. Ya tarar da annabi yana irin wannan zama, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kamin wasiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mishi wannan. حدثنا إبراهيم بن المنذر القرشي قال حدثني ابن أبي فديك شين محمد بن إسماعيل الديلي قال حدثني هشام بن سعد الرحال عن نعيم بن المجمر عن أبي هريرة. نعيم بن المجمر الماجر أبو هريرة، الله يكرم سيرده. أبو هريرة يروي حديث قال يتي wannan hadisin mun karanta shi a baya akai-akai, yana ta kawo shi duk inda aka samu gaba da ta dace da hadisin sai ya kawo shi. Wannan gabar ma ta dace da wannan hadisin, shi yasa ya kawo hadisin. Muna magana ne akan zaman al-ihtiba, mutum ya zauna ya kafa kafafunsa. Abu Huraira ya ce ma ra'aitu Hasanan, ban taba ganin Al-Hasan jikan Annabi Muhammad ba, qattu, ban taba ganinsa ba, illa fadat aynaya dumu'an, face idanuna sun zubar da kwalla, in ji Abu Huraira. Duk sa'ilin da Abu Huraira ya ga Alhassan jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai idanunsa su zubar da hawaye. Sai ya bayyana dalili, mun yi sharhi a kansa. Ya ce wa zalika anna nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja yawman, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fita a wata rana. Annabi ya fita a wata rana, fa wajadani fil masjid, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da ni a masallaci. Fa akhadha bi yadi, sai annabi ya kama hannuna. Fantalaqtu ma'ahu, sai na tafi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riƙe hannunsa, kaga wannan ba laifi ba ne, annabi yakan riƙe hannun sahabi su ringa tafiya, alamar soyayya ce ga wannan sahabi. Fama kallamani, annabi bai yi magana da ni ba, hatta ji'ina suqa Bani Qainuqa, bai yi magana da ni ba har muka isa kasuwar Banu Qainuqa. Yake akwai kasuwanni a garin Madina. Fatafa fihi, annabi sai ya zagaye wannan kasuwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagaye wannan kasuwar. Kaga babu laifi don babban mutum ya shiga kasuwa. Manzon Allah ya zagaye wannan kasuwa, wa nazara, ya dubi yadda ake gudanar da cinikayya. Kaga idan akwai kuskure annabi zai musu gyara. Thumman sarafa, sannan sai annabi ya juya, wa ana ma'ahu, dima ina tare da shi, hatta ji'ina masjid, har muka isa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Madina. Fajalasa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin masallacin. To inda mahallin shahid ya zo kenan. Fahtaba, sai annabi ya zauna ya kafa kafafunsa. To kaga dai wannan shine yasa ya sake kawo hadisin a nan. A cikin masallaci sai annabi ya zauna ya kafa kafafunsa. Sun makala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina aina laka, ina yaro, ud'uli laka'an, ku kira min yaro. Wato yana nufin ina Alhassan Jikansa, yaron Sayyidina Ali bin Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambaya ina jikansa. Faja'a Hasanun, sai ga Alhassan ya taho, yashtaddu, yana gudu. Alhassan yana gudu, fa waqa fi hijrihi, sai ya faɗi akan cinyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Summa adkhala yadahu fi lihiyatihi, sai ya shigar da hannunsa a cikin gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana wasa da gemun manzon Allah. Thumma ja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yaftahu fahu, yana buɗe bakin yaron, fa yudkhilu fahu fihi, yana shigar da bakinsa a cikin bakin yaron, yana wasa da Alhassan. Sun makala, sai Annabi ya ce, Allahumma inni uhibbuhu, ya Allah, ni ina son yaron nan, wa ahibba man yuhibbuhu, Allah ka so masoyin wannan yaro. Annabi ya ce, ya Allah, ina son yaron nan, wato yana son Alhassan bin Ali jikansa. Sai ya ce, fa ahibbahu, Allah ka so shi, wa ahibba man yuhibbuhu, kuma ka so masoyinsa. Allah ka samu na ciki. Annabi ya ce, Allah ka so masoyin Alhassan bin Ali. Saboda haka yasa son jikan Annabi Muhammad yana da albarka ƙwarai. Wanda ya so jikan Annabi zai samu soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ƙara mana son jikokin manzon Allah. Mun yi sharhi game da wannan hadisi a baya, kuma hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, takhrij sai na mujallal na 6 shafin 725.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Alhamdulillah, akwai nau'ukan zama waɗanda al-Imam Bukhari bai kawo su ba, su ne waɗanda sun shafi zaman sallah ta siffan sallar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu cika bayani da su saboda ya zo ƙarshen maganarsa akan nau'ukan zama. Mun yi magana akan zaman at-tarabbu, shine zaman harɗewa. Ana yin wannan zama idan mutum ba shi da lafiya don zai yi sallah. To akwai zama na biyu, shine zaman al-iftirashu, domin kowace zama tana da mahallinta, kuma ya kamata mutum ya ajiye nau'ukan zaman a mahallinsu saboda ya dace da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah ya ce, sallu kamar ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To kaga ya kamata zaman da kake a sallah ya dace da zaman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaman at-tarabbu shine zama da mara lafiya yake yi. Sai jilsatul iftirash, zaman da ake kira al-iftirash. Wannan ya samu hadisai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali na farko, Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta yi mana bayanin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda matarsa ce, tana tare da Annabi, kuma manzon Allah yana sallah a kowane dare, matansa suna gani. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata nafila ratiba a gida yake yin ta. Annabi baya yin nafila ratibi a masallaci, kamar misali nafilfilu da ake yin su bayan sallah ko kafin sallah. Don haka matansa sun san yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Aisha ta ce, kana Rasulullah yastaftihu salata bitakbiri wal qira'a. Annabi yana fara sallarsa ne da kabbara, kaga kabbaran harama kenan. Ka'ida ce farkon sallah ta zama ya zama kabbara, daga kabbara wal qira'a sai ayi karatu. Karatun nan Aisha ta ce na farko shine alhamdulillahi rabbil alamin, kaga tana nufin suratul Fatiha. Sai ta ce wa kana idza raka'a lam yushis ra'sahu wa lam yusawwibhu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi ruku'u baya daga kansa kuma bai sunkuyar da kan. Idan Annabi yayi ruku'u Baya daga kansa kuma baya sunkuyarwa, walakin baina dalika, kan annabi yana nan a tsakanin ɗagawa da saukewa. Kaga ta yi bayani mai sauƙi wanda kowa zai iya fahimta, don akwai wanda in yayi ruku'u sai ya bankare kansa ya ɗaga kan, wani kuma idan yayi ruku'u sai sunkuyar da kan. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Ta ce walakin baina zalika, shi bai ɗaga ba kuma bai sunkuyar ba. Kaga kansa kenan yana nan daidai yanda wato saitin wuyarsa. Wa kana idza rafa'a min ar-ruku'i, annabi idan ya dago daga ruku'u lam yasjud, tace ba zai tafi sujuda ba hatta yastawiya qa'iman, har sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita a tsaye. Dan akwai mutumin da ya dago daga ruku'u sai sujuda. Shine Aisha tace annabi baya haka. Idan annabi ya dago daga ruku'u ba zai je sujuda ba sai ya daidaita a tsaye. Kaga sai ya samu nutsuwa kenan, gaɓuɓɓansa sun dawo mahallinsu, to sannan sai annabi ya tafi sujuda. Wa idza rafa'a min as-sujudi, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujuda ya dago kansa, lam yasjud, baya sake yin sujuda ta biyu hatta yastawiya jalisan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita a zaune. Kaga zaman da ke tsakanin sujuda biyu, don akwai mutumin da baya kulawa da shi, da yayi sujuda na farko in ya dago kan duwawunsa ma bai komawa kan dunduniyarsa, sai ya koma sujuda ta biyu. Wannan kuskure ne, ba haka annabi yake sallah ba. Idan annabi ya sujuda ta farko ya dago kai zai zauna sosai, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujuda ta biyu. Ana samun nutsuwa a duka sassan sallar manzon Allah. Sai ta ce wa kana yaqulu fi kulli raka'atin at-tahiyya, manzon Allah yana tahiyya a kowace raka'a biyu, fi kulli raka'atayn, duk sa'ilin da aka yi raka'a biyu annabi zai yi tahiyya. Tana bayyana akasarin sallar manzon Allah. To da akwai witiri wanda annabi yakan hada raka'o'i da yawa, ba ma raka'a biyu din ba, amma dai akasarin sallar annabi sallallahu alaihi wasallam da ka samu bayan raka'a biyu za a yi tahiya. Sai ta ce wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, annabi yana shimfiɗa ƙafarsa ta hagu, wa yansibul yumna, kuma ya kafa ta dama. To wannan zaman shi ake nufi da al-iftirash. Annabi ya shimfiɗa ƙafar hagu, sawunsa na hagu, sai ya kafa ƙafarsa ta dama. Wannan shi ake kira zaman al-iftirashu. Hadisin Aisha yana sahihu Muslim, babu ma yajma'u sifatar salati, hadisin 498. Da kuma akwai hadisin Wa'il bin Hujirin, shi ma ya tabbatar da wannan zaman da ake kira al-iftirash daga cikin nau'ukan zaman annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musamman ƙadimtul Madina, na taho Madina, da na taho Madina, kaga ba ɗan gari ba ne. Ya ce da na zo Madina kultu sai na ce la'anzuranna ila salati rasulillah, lallai zan lura da sallar manzon Allah. Wannan shi yake nuna maka himmar sahabban annabi Muhammad. Sahabbai suna da himma, suna son su sanya ake ibada. Saboda haka shi ya taho Madina, me yake so? Yana so ya ga yanda annabi yake sallah. La'anzuranna ila salati rasulillah, zan dubi sallar manzon Allah. To sai ya ce falamma sajada, yana bayanin yanda ya ga annabi yana sallah. A lokacin da annabi ya sujuda, wa ba'a ra'sahu bi dhalika manzili min bayni yadayhi, sai ya zama annabi ya aza kansa a tsakanin hannuwansa biyu a sujuda. Kaga kenan kan annabi sallallahu alaihi wasallam inda annabi ya sujuda, kansa yana tsakanin hannun dama da hannun hagu. Ai za ka ga wani ya aji hannuwan nasa a baya, kan nashi yana gaba. Ya ce shi yanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza kansa a tsakanin hannuwansa guda biyu.
Thumma jalasa, to sai da annabi ya dago daga sujuda ya zauna, faftarasha rijlahu al-yusra, sai ya shimfida kafarsa ta hagu, wa wada'a yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, ya dora hannunsa na hagu akan cinyarsa ta hagu, wa hadda mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna, ya dora hannunsa na dama akan cinyarsa ta dama, to sai ya zama gwiwar hannun dama, gwiwarsa ta hannun dama tana haɗawa da cinyarsa. Wato annabi ya shimfiɗa wannan hannun dama, amma hannun hagu ɗora ta yayi akan ƙafar hagu. Kaga hatta yanda annabi ya zauna, waɗannan sahabbai suna siffanta mana. Hadisinsa yana da tsawo kuma yana da muhimmanci, saboda musamman shi da kansa yake ba da labari, ya taho ne saboda ya ga yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Kaga kenan duk bayanin da zai yi bayani ne wanda ya tabbatar da abin da ya gani ma idanunsa. Hadisinsa yana da kyau, yana daga cikin hadisai da suke siffanta mana sallar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaka ga hadisin a littafin Irwa'ul Ghalil, hadisin 367. Kuma akwai Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar yana da yaro, sunan shi shi ma Abdullahi. To shi yaron Abdullahi bin Umar ɗin, Abdullahi bin Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abdullahi bin Umar, shi yake ba da labari annahu kana yara Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma yatarabba'u fi salati idza jalasa. Baban shi Abdullahi bin Umar idan yana sallah baya irin wannan zaman, sai yana zaman at-tarabbu, zaman harɗe kafafu, zaman marasa lafiya. Abdullahi bin Umar in ya zauna sai ya harɗe kafafunsa, shine zaman at-tarabbu. Sai yaron da ya ga babansa yana yi, kuma ya san baban shi sahabin manzon Allah ne, ya ce fa fa'altuhu, ni ma kuma sai na kama irin wannan zaman. Saboda haka ina sallah sai in riƙa zaman marasa lafiya, shine zaman at-tarabbu, zaman harɗe kafafu. Yace wa ana yawma idhin hadithu sinni, kuma a lokacin ina da ƙarancin shekaru, ni yaro ne ba tsoho ba, amma sai gashi ina zaman at-tarabbu. Fana hani, sai babana ya ganni sai ce ka daina, sai ya hana ni. Wa qala, sai ya ce inna ma sunnatu salati. Abdullahi bin Umar ya ce sunna ta sallah, in za ka yi sallah zaman da ya kamata ka yi, an tansiba rijlakal yumna, ka kafa ƙafarka ta dama, wa tasniyal yusra, ka lankwasa ƙafarka ta hagu, sai ka zauna a kai. Wannan ita ce sunnar sallah. Abdullahi bin Umar yake gaya ma ɗan shi, sai ɗan ya ce masa innaka taf'alu zalika, to ai kai na ga kana wannan zaman harɗewan, shi yasa ni ma nake irin shi. Faƙala, sai ya ce inna rijili la tahmilani, ai ƙafata ba za ta iya ɗauka na ba, ina da jiki, tunda ina da jiki shi yasa ba zan iya wancan zaman ba, amma wancan zaman ita ce sunnar Manzon Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babi akan sunnatul julus fi tashahhud, wani irin zama mutum ya kamata yayi a sallah. To sai kawo labarin Abdullahi bin Umar. Labarin Abdullahi bin Umar kuma yana littafin Muwatta, yana littafin Muwatta, yana Sahih Bukhari hadisin 793, yana littafin Muwatta. A littafin Muwatta ya ce fa nasaba rijlahu al-yumna wa thana al-yusra, mutum ya kafa kafarsa ta dama ya lankwasa kafar hagu, wa jalasa ala warkihi al-yusra, ya zauna akan wato kafarsa ta hagu, cinyarsa, walam yajlis ala qadmihi, ba tare da ya zauna akan ainihin dunduniyarsa ba. Wannan yanda Abdullahi bin Umar yake siffanta zaman da ya kamata mutum ya yi sallah, yana daga nau'ukan zama na al-iftirash. Wannan shine nau'in zama na farko wanda ya inganta daga manzon Allah. Idan ka zo zaman za ka lankwasa sawunka na hagu, ka kafa ƙafarka ta dama, ka kafa sawunka na dama, ka lankwasa sawunka na hagu, sai ka zauna a kai, ko kuma ka zauna a gefen, ba a kan kafan ba.
Sai ka turo shi sai ka zauna a ƙasa, wanda ya zo daga siffan sallar da shi Abdullahi bin Umar yake karantar da ɗansa. Wannan kuma nau'i ne na al-iftirash, duk da cewar yayi kama da at-tawarruk. Sai jilsatu tawarruku shine zama na uku. Zama na uku shi ake kira at-tawarruk, wancan al-iftirash. Me yasa ake kiran shi al-iftirash? Saboda an shimfiɗa, kamar nan da Aisha take faɗa, annabi yana shimfiɗa ƙafarsa ta hagu, shi yasa ake kira al-iftirash. Zama na uku shine at-tawarruk. Zaman at-tawarruk shi ma ya samu hadisai ingantattu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abu Humaidin As-Sa'idi. Abu Humaidin As-Sa'idi shine Abdurrahman bin Sa'd al-Ansari, dama yana cikin musulman Madina. Yana bayani game da sifatu salatin nabi, yanda siffan sallar annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance. Yace ra'aytu nabiyya, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, idza kabbara, idan annabi zai kabbara, ja'ala yadayhi hadwa mankibaihi, yana saka hannuwansa daidai kafadunsa. Wa idza raka'a, idan annabi ya ruku'u, amkana yadayhi min rukbatayhi, yana tabbatar da hannuwansa akan guyoyinsa, ba dorawa yake ba. Don zaka ga wani in ya ruku'u sai ya dora hannun, ya ce yana tabbatarwa, wanda yana nuna yana kama gwiwarsa ta inda ba za ka goce ba, hannunka ba zai goce ba. Annabi ba ɗora hannu yake ba, amkana, yana tabbatar da hannuwansa akan gwiwoyinsa. Saboda ka sai ka buɗe yatsunka sannan ka kama gwiwoyinka. Ya ce thumma hasara zahrahu, sai manzon Allah idan ya ɗora hannuwansa akan gwiwoyinsa sai ya bankare bayansa. Kaga annabi ba wai ɗora hannu kawai ke ba, idan ya ruku'u annabi sai ya yi ƙoƙarin miƙar da bayan. Idan manzon Allah ya ruku'u, hasara zahrahu, yana bankare bayansa, yana ƙoƙarin miƙar da bayan. Fa'iza rafa'a, idan ku annabi ya ɗago, istawa, yana daidaituwa a tsaye, hatta ya'uda kullu faƙarin makanahu, har sai kowace gaba ta koma mahallinta, sai kowace gaba ta kashi ya koma mazaunin shi. To sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujuda. Fa idza sajada, idan annabi ya sujuda, wa ba'a yadayhi, sai ya dora hannuwansa a ƙasa, gaira muftarishin wala qabidihima. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shimfiɗa su kuma bai riƙe su. Wastaqbala bi atrafi asabi rijlaihi alqibla, yana tabbatar da yatsun sawayensa suna kallon alqibla. Ka duba yadda sahabbai suke ba mu labarin sallar annabi Muhammad. Saboda kai sa babu abin da ya ɓuya game da ibadar manzon Allah tsawon shekarun da aka yi bayan rasuwar annabi Muhammad. Yanda annabi yake sallah, sahabbai sun yi bayani daki daki. Allah ka samu iya koyi da shi. To shine sai ya ce wa idza jalasa, idan annabi ya zauna fi raka'atayn, idan ya raka'a biyu na farko, jalasa ala rijlihi al-yusra, yana zama ne akan sawun shi na hagu, wa nasabal yumna wa nasabal ukhra, sai annabi ya kafa ɗaya kafar. Kaga kafar dama an kafa ta, kafar hagu an lankwasa ta an zauna a kanta. Wannan hadisin Abu Humaydin as-Sa'idi ya tabbatar annabi yana zama akan kafan, ba kamar hadisin Abdullah bin Umar yadda ya tawo a littafin Muwatta ba. Kuma wannan ita ce riwaya mafi inganci game da zaman da annabi sallallahu alaihi wasallam yake a na farko. Kaga hadisin Abu Humaydin shi ke nuna mana akwai bambanci a tsakanin zaman farko da zama na biyu. Don ya ce wa idza jalasa fi raka'ataini, idan annabi ya zauna bayan raka'a biyu, zaman bayan raka'a biyu, jalasa ala rijlihi al-yusra, yana zama ne akan sawun shi na hagu, wa nasaba al-ukhra, sai ya kafa ɗaya kafar. Wa idza jalasa fi raka'ati al-akhirah, amma idan annabi zai zauna a raka'ar ƙarshe, kaga sai ya bambanta zama na farko da zama na biyu. Idan annabi zai zauna a raka'ar ƙarshe, qaddama rijlahu al-yusra, sai ya jawo ƙafarsa ta hagu, ba zai zauna a kanta ba, sai ya turo ta, Wa nasabal yumna, ya kafa kafar dama, sai ya zama sawun hagu ya taho ƙarƙashin kafar dama. Wa qa'ada ala maq'adatihi, sai manzon Allah ya zauna akan duwawunsa. Kaga wannan zaman sai ya bambanta da zaman al-iftirashu. Wannan zama shi ake kiransa at-tawarruk. Kaga wannan hadisin ƙarara sai ya tabbatar mana akwai bambanci a tsakanin zaman farko da zama na biyu a sallar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu sunnatul julus fi tashahhud, hadisin 794. Don haka duk malaman sunna da ke sharhi zaka ga suna tabbatar da babu shakka akwai bambanci a tsakanin zaman farko da zama na biyu. Misali, Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad ya yi sharhi game da hadisan, yana cewa kana idza jalasa fi tashahhud al-akhir jalasa mutawarrikan. Zaman ƙarshe annabi yana zama ne da ake kira at-tawarruk, wa kana yufdi bi warkihi ila al-ardi. Kaga kenan annabi yana cinyarsa yana saukar da ita ƙasa, baya zama akan ƙafarsa ta hagu. Wa yukhriju qadamahu min nahiyatin wahida. Yana da siffofi guda biyu. Yana da siffofi guda biyu. Siffa ta farko, mutum zai turo kafafun nashi gaba ɗaya su dawo gefen dama. Mutum ya turo kafafunsa, ya khuriju qadamahu min nahiyatin wahida. Fa hadha ahadul wujuh allati ruwiyat anhu fi tawarruk. Wanda yana littafin Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce an samu hadisin Abu Sa'idin, Abu Humaydin As-Sa'idi. Sannan akwai ta riwayar da ta zo, akwai riwayar da ta zo Sunan Abi Dawud, wanda yake nuna cewa zaman at-tawarruk nau'i biyu ne. Wanne ne nau'i na farko? Idan ka zo zaman ƙarshen sallah, sai ka turo kafafun naka duka su fito ta dama, sai ka zauna a ƙasa. Gaba ɗaya sawun naka na dama da na hagu ka turo su dama, ba za ka zauna a kan ƙafar hagu ba, za ka zauna a ƙasa. Wannan siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu shine hadisin Abu Humaidin wanda ya zo a Sahihul Bukhari. Domin hadisin sahabi ɗaya ne, amma riwayoyin da aka samu sai suka nuna cewar zaman ƙarshen sallar manzon Allah ba iri ɗaya ba ce, zaman attawarruk ba iri ɗaya ba ne. Don a yanda hadisin ya taho a riwayar al'imamu Abu Dawud da kuma riwayar al'imamu Bukhari sai zama akwai bambanci. Kamar misali a Sahihul Bukhari, idza jalasa fi raka'ati al-akhirah, Abu Humayd ne ce idan annabi ya zauna a raka'ar ƙarshe, zaman ƙarshe, qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-yumna. Annabi zai kafa kafar dama, zai kafa, amma ta hagufa zai turo ta ta dama ƙarƙashin wannan kafa ta dama ɗin. Kaga kenan kafarsa ta hagu, sawun shi na hagu ya turo shi ƙasar ƙwabirinsa na dama, sawun daman kuma an kafa, to sai annabi ya zauna kuma a ƙasa. Kafa wanda aka shi ya bambanta wancan zaman da wannan zaman. Wancan zama na farko annabi ya turo kafafun gaba ɗaya sun dawo dama, bai kafa kafar dama ba. Shi ma kuma at-tawarruk ne, shi ma at-tawarruk ne. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa fihi ziyadatu wasfin fi hay'atil qadamaini lam tata'arrab ar-riwayat al-ula, lam tata'arrab ar-riwayat al-ula laha. Wancan riwaya ta farko bata zo da bayanin da aka samu a riwaya ta biyu ba. Riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kafa kafar dama sai ya turo kafarsa ta hagu ta biyo ƙasar kwabrinsa na dama, ta fito ta gefen dama, sai annabi ya zauna akan duwawunsa. Amma a riwaya ta biyu fa, annabi zai turo kafafun gaba ɗaya ta dama ba tare da ya zauna akan kafarsa ta dama ba. To wannan ya nuna siffan at-tawarruk guda biyu. Kuma an samu hadisin Abdullah bin Zubair wanda yana Sahihu Muslim, annahu kana yaj'alu qadamahu al-yusra bayna fakhidhihi wa saqihi. Abdullah bin Umar ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana sanya kafarsa ta hagu a tsakanin cinyarsa da kwabirinsa.
Sai ya turo sawun shi a tsakanin cinyar dama da kwabrinsa, sai ya turo kafar hagu ta wannan. Wa yafrishu qadamahu al-yumna, yana shimfiɗa sawun daman ba tare da ya zauna a kanta ba. Sai ce wa hadha mukhalifun li sifatayn al-ulayayn, sai ya zama kamar wannan siffa ta bambanta da wancan siffa da ta zo a hadisin Abu Humaidin As-Sa'idi. Allah madaukake ya kara musu yarda. To wannan al-Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malaman sunna suna tabbatar da abin da ya taho zahiri a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa hadha makhsusun bis salati allati fiha tashahhudani. Idan sallah tana da tahiya biyu, idan sallah tana da tahiya biyu, to tahiyar farko al-iftirashu, tahiya ta biyu at-tawarruk. Wa hadha at-tawarruk fiha ju'ila farqan bayna julus fi tashahhud al-awwal alladhi yusannu takfifuhu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce don haka in ka dubi zaman al-iftirash wanda ana zama a kafar hagu da aka lankwasa ta, aka kafa kafar dama, aka zauna a kafar hagu, kaga ba za a daɗe ba. Shi yasa aka yi wannan zaman domin ba za a daɗe ba, saboda ka zaman farko ba a dadewa. Menene sunnar zaman farko? Yusannu takfifuhu. Idan mutum yana so ya dace da sunnar Annabi Muhammad, zaman farko ya kamata ya zama sako-sako, kar ya daɗe a zaman farko. Zama na ƙarshe shine ake daɗewa. To zaman farko da yake ba a daɗewa shine aka ce ka zauna akan ƙafarka ta hagu ka kafa ta dama, wannan zaman shine al-iftirash. Fa yakunu al-jalisu fiha mutahayyi'an lil qiyam. In ka dubi yanda zaman ma ya zo, idan ka kafa kafar dama ka shimfiɗa ta hagu ka zauna a kai, a shirye kake ka miƙe tsaye, a shirye kake ka miƙe tsaye, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Amma in ka dubi zaman at-tawarruk, da ka zauna sai ka turo kafafunka ta dama, wannan zaman babu shirin a tashi. Idan za ka tashi sai ka sake mai da kafafunka nan ka shirya kafin nan ka miƙe tsaye. Amma wancan zaman a yanda kake ɗin kana iya miƙewa tsaye. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta inda ya karantar da mu yanda za mu yi sallah ya zama ya dace da sauƙi ga ɗan adam. Zaman farko ya dace da mutumin da bai gama sallah ba, shine ake nufi da al-iftirash. Zama na biyu fa yakunu al-julus fi tashahhud sani alladhi yakunu al-jalis fihi mutma'innan. Me yasa aka ce ai zaman at-tawarruk a zama na biyu? Saboda zaman at-tawarruk shine zaman nutsuwa, zaman da duk wanda ya ganka ya san ka gama sallah. Duk wanda ya ganka ya san ka gama sallah, babu alamar zaka sake tashi tsaye. To idan mutum yana so ya dace da sunnar Annabi Muhammad, in dai akan sallah ne, ya kamata ya aje zama a kowane zama a mahallinsa. Wannan bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya kenan. To sannan al-Imam an-Nawawi shi ma haka ya faɗa a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 4, shafin 214, yana cewa in ka dubi hadisin Aisha da take magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yajlisu muftarishan, manzon Allah yana zama akan kafarsa ta hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama akan kafarsa ta hagu, hadisin Aisha. To wannan hadisin sai al-Imam Abu Hanifa ya ɗauka, da ya ɗauke shi sai ce innal julusa fi salati yakunu muftarishan, wannan zaman shine kadai zaman sallah, inji al-Imam Abu Hanifa. Sawa'un fihi jami'ul jalsat, duka nau'in zaman da zaka yi sallah shine al-iftirash kawai. Duk sa'ilin da zaka zauna a sallah, shi al-Imam Abu Hanifa ya la'akari da lafazin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya cewa idan matar manzon Allah za ta ba da labari ga yadda annabi yake zaman sallah, ta ai wannan zama shine kadai. In ka dubi waɗancan sahabbai ba su rayu da manzon Allah kamar yadda matansa ta rayu da shi ba. To idan kuma matarsa za ta ba da labari ga irin zaman da annabi yake yi, saboda haka Limamu Abu Hanifa sai ya ɗauki wannan hadisin ya tsaya mishi kawai. Saboda haka mazhaban Limamu Abu Hanifa za ka ga Zaman sallah zaman al-iftirashu ne kawai. Al-imamu Nawawi ya ce shi kuma al-imamu Malik sai ya ce zaman at-tawarruk shine kadai. Kuma zaka gani a littafin fiqhun mu da yawa. Saboda haka in kana sallah, zaman at-tawarruk, zaman farko ne, zaman ƙarshe, kai dai zaman ka at-tawarruk kawai. Bi an yukhrija rijlahu al-yusra min tahtihi wa yufdi bi warkihi ila al-ardi. Idan zaka zauna sai ya zama ka turo kafarka ta hagu a ƙarƙashin kafar dama kuma ka zauna a ƙasa. Wannan mazhabar Malikiya kenan. Ya zama Malik, al-Imamu Malik ya ɗauki at-tawarruk, al-Imamu Abu Hanifa ya ɗauki al-iftirashu, al-Imamu Shafi'i fa ya ce as-sunnatu an yajlisa kullal jalsati muftarishan. Da shi da al-Imamu Abu Hanifa mazhabar su guda, zaman al-iftirash za a yi, illa allati yaqubuha salam. Yace amma idan sallar tana da raka'a huɗu ko tana da zama biyu, to zaman na ƙarshe bai kamata a yi al-iftirash ba. Kaga sai ya dace da yanda hadisin manzon Allah ya taho. Al-imam an-Nawawi ya ce fihi tasrihun bil iftirash fil julus al-awwal. Amma in ka tattaro hadisan Annabi Muhammad zaka ga cewar zahiri, shi yasa ya ce tasrihun, zahiri sahabbai sun karantar da mu zama da annabi yake a sallah ba iri ɗaya ba ne. Zaman farko daban, zama na ƙarshe daban. At-tasrih al-iftirash fi julus al-awwal, zaman da ake yi na farko shine al-iftirash, wanda za a zauna akan kafar hagu a kafa kafar dama. Wannan zama ne wanda yake kasancewa a bayan raka'a biyu, zaman farko kenan. At-tawarruk fi akhir salati, zaman da za a turo kafafu su ta gefen dama gaba ɗaya, shi kuma wannan zaman yana kasancewa ne a ƙarshen sallah. Wannan shine abin da hadisan Annabi Muhammad suka tabbatar mana, ko mun karanta waɗannan hadisai. Hadisin Aisha alal julus fi ghairi tashahhud al-akhir, ba shakka Aisha ta yi bayani game da zaman Annabi a sallah, amma ita Aisha ai bata ce shi ne kaɗai zaman da Annabi yake yi ba, kuma Aisha bata ce wannan shi ne zama na ƙarshe a sallah ba. Saboda haka idan kana so ka dace da sunnar Annabi Muhammad, sai ka haɗa hadisan gaba ɗayansu. Waɗannan sahabbai da suka rawaito hadisai daga manzon Allah, ka tattaro hadisan riwayoyin da hadisai ne waɗanda sun inganta, za ka gane cewar zaman farko daban ne kuma zama na biyu daban ne. Sai al'imamun Nawawi ya ce wa julusul mar'ati ka julusir rajuli, babu bambanci a tsakanin zaman mace da zaman namiji, babu bambanci. Duk wani hadisi da yake nuna maka cewa mace za ta zauna ga irin zaman da za ta yi a sallah, wannan hadisin ba gaskiya ba ne, bai inganta ba. Ba bambanci a tsakanin sallar mace da sallar namiji. Siffan sallar mace da siffan sallar maza duk ɗaya ne. Saboda haka inda namiji yake zama haka mace za ta zauna. Sannan kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayi sallah shine abin da kowa zai koyi da shi, tunda Annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Manzon Allah bai bambanta maza da mata ba. Don haka zaka gani a littafin fiqh a ce maka tsayuwar mace ma a sallah daban ne, zamanta ma daban ne, sujudarta ma daban ne, ba za ta bayyana karatunta ba. Babu shakka wannan duk kuskure ne, babu hujjansa a hadisin manzon Allah. Wa salatun nafli ka salatul fard fil julus, haka kuma sallar farilla da sallar nafila ba bambanci. Yanda kai masallar farilla haka za ka yi masallar nafila. Domin akwai mutumin da yake ɗauka sallar nafila ba ta da kima, saboda haka yana tashi sai ya dinga yinta da sauri. Nutsuwar da aka samu a sallar farilla ya kamata a samu irinta a sallar nafila, saboda Allahn da kake bauta ma a sallar farilla shine dai kake bauta ma a sallar nafila. To don me za a samu bambanci a tsakanin sallar farilla da sallar nafila? To amma duk da haka sai al-Imam Nawawi ya ce falau jalasa fil jami'i muftarishan, ba laifi. Alal misali mutumin da ya tashi sallah sai zama sallar shi gaba ɗaya zaman al-iftirashu yayi ta yi, ya zauna a kafar hagu ya kafa ta dama, gaba ɗaya sallar yayi ta haka.
Au mutawarrikan, ko da ya tashi sallah sai ya zama duk zaman da yayi a tawarruk ne, yana turo kafafunsa ta gefen dama, yana zama a ƙasa, babu laifi. An mutarabbi'an, ko kuma kamar da Abdullahi bin Umar yake yi, idan yana sallah sai ya zama at-tarabbu, shine zaman harɗe kafafu, zaman mara lafiya. Yace sahhat salatuhu in kana mukhalifan, duk zaman da kai a sallah inda yana cikin waɗannan nau'ukan zama, sallarka tana inganta, amma ka saba ma sunnar Manzon Allah. Idan kana so ka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata ka yi zama irin zaman da Annabi. Idan aka ce zaman farko ga yanda Annabi yake yi, zama ta biyu ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, to ya kamata irin wannan zama za ka yi. Wannan shine zama na uku da ake kiransa a tawarruk. Sai zama na huɗu shine al-iqa'u, jilsatul iqa', shine zaman durƙuso. Zaman durƙuso yana da asali a sunnar Annabi Muhammad, ba shakka, da ya samu bayanin al-Imam an-Nawawi, sharh Sahih Muslim, a juz'i na 5 shafi na 19, ya yi bayani game da asalin zama na durƙuso. Ba shakka yana da asali daga manzon Allah. Ya yi ƙoƙari ya bambanta mana wannan zaman da kuma zaman al'iƙa'u wanda Annabi ya hana, shine zaman kare. Duk wanda ya san yadda kare yake zama, to irin wannan zaman shine wanda manzon Allah ya hana. Amma zama akan dunduniya, yaj'alu ilyatayhi ala aqibaihi, al-Imam Nawawi ya ce mutum ya ɗora duwawunsa akan dunduniyarsa baina sajdataini, a tsakanin sujuda biyu. Kayi sujudar farko, da ka ɗago sai ka zauna akan dunduniyarka, kaga durkuso kenan, gwiwoyinka suna ƙasa, ka zauna akan dunduniyar, ka sake komawa sujuda. Sai ya ce hada muradu Ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas da kansa ya ce sunnatu nabiyyikum, wannan sunnar annabinku ce. Abdullahi ibn Abbas sahabin manzon Allah, wannan sunnar annabinku ce. Al-Imam Shafi'i yana cewa wannan zaman mustahabi ne, wato ya kamata musulmi ya riƙa yin sa baina sajdataini. A yaushe za ka yi? A tsakanin sujuda biyu. Al-Imam Nawawi ya ce in ka ɗauki hadisin Abdullahi bin Abbas da yake magana cewa sunnar annabi ce, za ka ga masana hadisi da yawa tun daga kan al-Imam al-Baihaqi har ya kawo ga al-Qadi Iyad wa akharuna suna cewa akwai hikimar da ta sa aka ce ka yi irin wannan zaman, don saboda yana taimaka maka ka gane inda kake a sallah. Saboda wani lokaci idan mutum yana sallah sai ya ma manta ya yi sujudan farko ko bai yi ba. To idan kana irin wannan zama a tsakanin sujuda biyu, idan ma wasuwasi ya zo maka daidai wannan gaba, zaka ce, ah, ai wannan tsuguno ne, tsuguno ko ai tsakanin sujuda biyu ne, kaga kayi maganin shedan. Wata ja'a mufassiran an Ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce mina sunna, yana daga sunnar Annabi Muhammad, an tumissa aqibaika ilyataika, ka dora duwawunka akan dunduniyarka, digadigai. Fa hadha huwa sawabu. Shine al-Imam Nawawi ya ce to wannan shine ya dace asali da fassaran abin da ake nufi da al-iqa'u. Al-Imam Shafi'i ya ce mustahabi ne, ya ce wa huwa al-ashhar anna sunnata fihi al-iftirash, duk da cewar a zama tsakanin sujuda biyu akwai bayani da ya taho akan kana iya zaman al-iftirashu, wanda shi ma ya tabbata daga manzon Allah. Shine al-Imam Nawawi ce wa hasiluhu annahuma sunnatani, wanda sai ya nuna cewa sunnoni guda biyu ne. Idan kai sujuda ta farko kafin kai ta biyu, wani irin zama za ka yi? Sunnar Annabi iri biyu ce, kuma duk sun inganta. Ko dai ka lankwasa kafarka ta hagu ka zauna a kai ka kafa ta dama, wannan shine al-iftirashu, ko kuma ka haɗa dunduniyarka ka zauna a kai. Waɗannan sunnoni sun inganta daga manzon Allah, wanda ta bayani al-Imam yana cewa haka nan jilsatul istiraha To jalsatul istiraha, inda mutane suke kuskure, jalsatul istiraha ita zaman hutu ba a yi mata al-iftira, ba a yi mata al-iqa'u, shine ba a zama akan dunduniya. Zaman hutu sunnanta ita ce al-iftirashu. Zaman hutu sunnanta ita ce al-iftirashu. Ka riga ka yi sujuda biyu, dama zama a tsakanin sujuda biyu shine ake zama akan dunduniya. Da ka zauna akan dunduniya ka sake koma kai sujuda, ka ɗago kanka za ka zauna, shine zaman hutu kafin ka miƙe. Wannan zaman hutun ba a zama akan dunduniya. In ka zauna akan dunduniya kaga ka maimaita wannan zaman sau biyu. Asali zama na jilsatul istiraha ainihin sunnata shine al-iftirashu. Za ka shimfiɗa ƙafarka ta hagu ka kafa ta dama. Jilsatul tashahhudil akhir, zaman tahiya ta ƙarshe kuma at-tawarruk. Zaman tahiya na farko shine al-iftirashu. To idan ka yi haka sai zama ka dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wannan zama na tsugunu, zama na durƙuso yana da muhimmanci ta wani sashi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewar Annabi yana durƙuso a yaushe? A sallah a tsakanin sujuda biyu. Sannan in kana son ka san zaman cin abincin manzon Allah, to durƙuso ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci abinci, baya zaman al-iftirash, baya zaman at-tawarruk. Wani irin zama Annabi yake yi? Zaman nan na durƙuso, ka haɗa dunduniyarka biyu ka zauna a kai, ka gurfana da gwiwoyinka. Wannan zaman shine Annabi yake yi. Babu shakka wannan ita ce sunnar Manzon Allah liman arada an ya'kul. Akwai hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam muqiyan ya'kulu tamran. Naga Annabi ya durƙusa yana cin dabino. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Muslim, babu istihbabu tawadu'il akil. Musamman al-Imam Muslim yayi babi, mustahabi ne mai cin abinci ya zamanto yana da tawali'u. Tawali'u shine nuna rashin girman kai. Ka dubi irin wannan zaman a ce kuma shine zaman cin abincin manzon Allah, kaga babu girman kai. Ya durƙusa akan gwiwoyinsa yana cin abinci. Akwai hikimar da ta sa Annabi yake. Shi yasa al-Imam Muslim ya ce da farko yana nuna tawali'u, sai ya ce wa siffatu qu'udihi, yaya ma tsugunan Annabi yake idan zai ci abinci. Sai kawo hadisi na 2044. Kuma malamai suna cewa yana daga hikimar manzon Allah, wannan zama na durƙuso yana da zafi, ba a daɗewa. Saboda haka yasa aka sashi a tsakanin sujuda biyu. Da ka zauna dama zikirin ba yawa, rabbi gfirli, rabbi gfirli, rabbi gfirli, ka koma. To idan za ka yi irin wannan zaman in za ka ci abinci, kaga kenan ba za ka daɗe ba, ba za ka daɗe kana cin abincin ba, domin za ka gaji. Annabi yana nuna mana kar mu zauna, don akwai wanda sai ya kai awa guda yana cin abinci. To sai Annabi ya kwatanta mana yanda ya kamata mu yi zaman cin abinci, zaman da ba za mu daɗe ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana Sharhu Riyadu Salihin, Sharhu Riyadu Salihin na Ibn Usaymin, a juz'i na farko shafin 834, ya ce al-iqa'u an yansiba qadamaihi wa yajlisa ala aqibaihi, hadha huwa al-iqa'u. Yaya ake wannan zama? Ka durƙusa, gwiwoyinka suna ƙasa, ka haɗa dunduniya diddige, ka zauna a kai. Ya ce to wannan shine zaman durƙuso. Annabi irin wannan zama yake ya ci abinci, sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai zaman attarabbu. Zaman attarabbu shine zaman haɗe kafafu. Wannan zaman ya fi samar da nutsuwa. Idan aka yi irin wannan zaman sai a daɗe ana cin abinci. To Annabi baya son mu daɗe muna cin abinci, saboda haka sai Annabi yana zaman durƙuso. Allah ka samu iya koyi da shi. Shine Ibnu Usaymin cewa inna ma akalla nabiyyu kadhalika, ai abin da yasa Annabi yake zaman durƙuso in zai ci abinci, li alla yastaqirra fil jalsa, saboda Annabi bai son ya daɗe a zaune. Fa ya'kulu akilan kasira, fa ya'kulu aklan kasira, Ya kasance ya ci abinci mai yawa. Li'anna al-ghalib anna al-insana idza kana muqayyan la yakunu mutma'inna fil julus. Ibn al-Usaymi ya ce ai in ka lura, mutum idan ya durƙusa, wannan durƙusan ba zai daɗe yana cin abinci ba saboda rashin nutsuwa, nan da nan ka gaji. Fa innahu ya'kulu, idan ko aka ce mutum ya samu nutsuwa fa innahu ya'kulu kasiran, yani hadha huwa al-ghalib. To duk wanda ya mimmike zai ci abinci da yawa. Yace walakin ahsana ma yakunu alla tajlisa jilsatal insan al-mutma'in al-mustaqir. Yace abin da yafi dacewa da kai in zaka ci abinci, kar ka yi zama mai nutsuwa. Ba a san in zaka ci abinci kai zaman nutsuwa, saboda zaman nutsuwan shi zai saka ci abincin da yawa. Li'alla yakuna zalika sababan li'iksari ta'ami. Ba a san ka yawaita cin abincin. Wa iksaru ta'ami la yanbaghi, inji Ibnu Usaymin. Yawan cin abincin ba a san shi. Kuma ba wai Ibnu Usaymin kadai ba, Ibnu Hajar shi ma ya riga shi bayani akai, don yayi magana a cikin Fathul Bari a mujallar 9 shafin 541, idza sabata kaunuhu makruhan aw khilaful aula. Kaga Ibnu Hajar yana cewa ɗayan biyu ne, in baka yi irin wannan zaman ba in zaka ci abinci, to ko dai a ce baka kyauta ba, ko a ce kayi makaruhi, kayi abin ƙi. Fal mustahabbu fi sifatil julus lil akili, mustahabi ne ga wanda ke so ya zauna zaman cin abinci, an ya kuna jafiyan ala rukbatayhi. Wanda zai ci abinci in dai yana so ya bi sunnar Manzon Allah, to ba magana zama a kushin ba ne. Me ya kamata? Ka durƙusa akan gwiwoyinka, wa zuhuru qadamaihi, ka kafa kafafunka, ka hada dunduniya, aw yansibar rijlal yumna wa yajlisa alal yusra. Ko kai wannan zama na al-iqa, sai Ibn Hajar ya ce, ko kuma kai zaman al-iftirashu. Kowannen su zama ne da ba a dadewa. In ka dubi zaman al-iftirash, shi yasa aka sashi a tahiyar farko, saboda tahiyar farko ba a dadewa. Don haka in ka lankwasa kafarka ta hagu sai ka zauna a kai, ka kafa ta dama, ba za ka daɗe ba, musamman in kana da jiki, nan da nan za ka ji ka gaji. Saboda haka sai aka sashi a tahiyar farko. Dama abin da za ka yi kawai daga tahiya sai salati ga Annabi Muhammad. Kana tahiya kana salati sai ka miƙe ka ci gaba da sallah. Amma tahiyar ƙarshe ita ce ake daɗewa. Bayan an yi zaman ƙarshe ita ce ake daɗewa, domin akwai tahiya, akwai salati, akwai addu'a kafin a yi sallama. To wannan zama na ƙarshe da yake ba za a sake tashi ba, shine sai Annabi ya karantar da mu zama mai sauƙi da za mu iya daɗewa a kai, shine mu turo ƙafafunmu ta dama mu zauna a ƙasa. Kaga dama baka zauna a kan ƙafar ba bare ta gaji, ka zauna ne a ƙasa, ka turo ƙafafunka ta dama. Amma wannan zama ya ta'allaka ne ga liman. Asali zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan a sallah wanda liman ne. Saboda haka idan kana mamu, idan kana sahu, bai kamata kai zaman at-tawarruk ba, matuƙar zaka kuntata mana gefenka. Saboda haka idan ana sahun sallah, zaman al-iftirash ga mamu shi yafi dacewa. Sai fa idan akwai alawus, idan sahun yana da sarari, to sannan zaka yi zaman at-tawarruk. Don Ibnu Usaymin yana cewa idan kana ci sai ka yi zaman at-tawarruk a zaman ƙarshe, kuma ana cikin sahu, to ƙarshe za ka takura ma na gefenka. Takura ma wani a sallah kuma bai dace ba. Kaga lada ya kamata ka samu. Saboda ka maimakon haka ka aje a tawarruk din sai ka yi zaman al-iftirash, saboda baka cutar da wani ba. Na ke cewa la barara wala dirara. Wannan zaka gani a Mu'alimu Sunan al-Imam al-Khattabi, mujallal na 4 shafin 242, Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana mujallal na 4 shafin 202. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wani ne ya rubuto wai yana son a nuna masa practical yadda ake yin sallah.
Na yayi ƙoƙari ya zo sahun gaba sai ya dubi liman. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.